Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Za ku iya invite Naziru to una party, sai zo ya entertain naku.
Naziru kuma? Ai ni Naziru ba shi da bai wanda zan kirawo shi wajen fati.
Sai na kai anya, I don't think zan iya performing a gurin bikin su Zainab ɗin nan.
Zai rage maki abincin. Yauwa. Abincin na zamani wallahi. Wala abincin nan kwaf ɗaya da masa ita ma in ta je can makwabtan ta samu. Allah.
Daɗin Kowa.
Ba sa nan fa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
Tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Ina suka je?
Ai ina tsammanin jiya an samu matsala ne a gidan wallahi. Domin gaba ɗayansa asibiti suka kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga lafiya lau na barsu a gida jiya na da.
To al'amarin Ubangiji ai ba shi da kaɗan ko? Domin haka muka tattara su gaba ɗaya muka sa su a mota. Suna can a asibitin bakin kasuwa. Hai, ai ni abin ma gaskiya wato ko wani zai rayu a cikinsu banda mai gidan. Saboda a lokacin da muka sa su a mota, Allah na to zan iya cewa gawa muka sa a mota. Wani abu da ya dinga dalala daga bakinsa. Kai, kaman abin nan, kaman gasara. Abin da ya ba kyan gani gaskiya.
Olabode.
Sai dai haƙuri.
Olabode.
Kande! Kandala!
Na'am.
Ah, kina ji na? Matso nan. Matso nan ki gani.
Gani.
Zo cire min wani tsinanniyar roban nan.
Kai baka ji abin da likita ya ce ba?
Ina ruwan da abin da likita ya ce? In za ki zo ki cire min, ki zo ki cire min. In je in shishirya in dan kikkiɓa mu fita.
Bara kuma.
An zo ɗora ma shege roba sai ɗora ma ruwa ake kamar wani tsohon raƙumi. Ye? Ah. Kandala! Wai kina ina ne? Wala za ki taɓa ƙwallon ubanki yanzu nan Allah. A'a. Na ga ikon Allah. Kandala, ba za ki zo ki cire ba ne? Ye?
Gani.
Haba malam. Ba za ta cire ba ɗin. Haba malam. Wace irin rayuwa ce wannan?
Takwashen Ladidi. Ke kuma a'a, ke da baki da lafiya. Menene ya fito da ke?
Ai gara ni. An san me yake damuna. Amma kai ka ganka jiya baka ganka ba magashiyan yanzu shine da ka jin ka fara samun sauƙi. Kai shi mutane da fi'ili da tashin hankali. To ba za ta cire ba.
Kai dai wallahi ka shiga uku.
A ga kin da kika shiga uku kai? Ye? Da kike shiga lamarin da babu ruwanki ciki? Ina ruwanki to, jikinki ko nawa?
A'a, jikinka. Amma dai wallahi ba za ta cire ba. Kai ka ga yadda aka fita da kai jiya daga gidan nan? Eh? Kuma likita ya ba mu tabbacin cewa in har ka takura wa abin nan, kowane lokaci daga yanzu za ka iya mutuwa. Don haka in ka shirya mutuwa, ga kanan ga ita.
Ladidi. Ladidi, zan iya mutuwa?
Kwarai kuwa, ni dai ba zan iya hayaniya ba, ina fama da kaina. Don haka in ka shirya, Allah ya ba mu alheri. Na koma ɗaki.
Kina ina?
Ga ni fa a kusa da kai.
Zage wannan, zage wannan.
Ga ni.
Zo duba mana kiga akwai inda roban nan ta dan goce. Ki zo ki duba. Wai wai kike mutu ne? Ka ga yar bantan uba? Ina miki magana. Ki zo ki duba roban nan kiga akwai inda ta dan bule kaɗan, ruwan ya rinka zubawa sosai. Kina ina?
Ba fa ta yi komai ba.
Au, ba, wato ba ma za ki zo ki duba roban ba ko? Ye? Ki zo ki gyaggyara ta.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Sannu.
Yauwa sannu.
Ina yini?
Ina gajiya.
Gajiya. Dan Allah ina tambaya ne.
To, Allah ya sa na sani.
An kawo su patient a nan, su 'yan gida ɗaya.
Wani yare ne?
Yarbawa ne.
Eh, za ki iya hawa sama nan ki duba. Ɗaki lamba 16. Macen tana ciki, namijin kuma yana 18.
Na gode. Sai an jima.
Ba, don't call me that. Ba na son sake ganin ki daga nan. Ki fita ki bani wuri. Alawiya, me muka yi miki? What have you asked for that we've not given to you? Duba Abiola. Jiya kamar zai mutu. Mai gidana kuma ya kusa ki kashe shi. Ba dan buki mun kai ta wuri ya koma Lagos ba. Ita ma da kin kashe ta. Oh my God, Alawiya, what have we done, Alawiya?
Anti, wallahi ni ba faruwa na. Ya za a in kashe su? In na kashe ku, ku ne gata na ba. Ya Allah dan Annabi, anti, ki yi haƙuri. Ya zan yi in kashe ku? Wallahi ni ba san raina ba ne, kuma ni ban san ma hanya.
Ki fita ki bani wuri. Daga yau ba na son sake ganin ki, Alawiya. Aiki mun ƙare yau. Ki fita ko zan kira miki 'yan sanda. Ki fita.
Ya Allah dan Annabi ki haƙuri, ni dai na san ban yi ba. Amma ina ne ɗakin Olabo don je in gaishe shi?
Hey! Kina so ki je ki ƙarasar da shi? Kina so ki ƙare da abin da kika fara ko? Get out! I said get out from here! Get out! Get out! This girl is a very wicked girl. I will never forgive her in my entire life.
Yawwa, to. Ina jin sun yi yanzu wayannan nawa ne kuɗinsu? A buga mun.
Wayannan?
Eh.
5,650.
Kai.
Ya dai?
Ai to, bari in duba in ga kuɗaɗen da ke jikina. Yau. Kai? Okay. Yawwa. To, abin da nake da shi 4,300 ne. Yanzu abin da za a yi, kayan nan a rage su su dawo na 4,000 daidai. Ni kuma wannan 300n sai in sa ta a aljihuna.
To shikenan, bara a rage ma.
Yau.
Eh, yanzu nan 4,000 kenan daidai wannan?
Eh, nan na 4,000 ne.
Ok. Yawwa, to yayi. Ga kuɗin ko? Wannan kuma sa su a aljihu. Yawwa. Kai. To wani mawaƙi da yake cewa wai ashe maza bayin mata muke.
To ai dama haka ake faɗi, maza bayin mata.
Gaskiya ne. Yawwa. To na gode.
Na gode.
Assalamu alaikum. Yawwa, na gode.
Ya. Na zo da safe ban same ki a gida, ya za a yi da Allah ɗan bani wasu 'yan canji mana.
Ba ni da su.
Ɗan bani bokiti na riƙe miki.
Ba na so.
Ki kama mana ke, ni ban gane miki ba, dan kwana biyun nan wani faɗa da kike ji ne. Ya yake irin wannan ne?
Na wuni, Alawiya.
Ko ke fa?
Na wuni, ana gaishe ki.
Lafiya lau.
Alawiya, kin gane? Aminu AK yaron ki. Kawai dai ke ce kike mai yawa.
Kai ka san da haka.
Kande?
Na?
Zo ki mun shanya mana.
Tab, ni na sa ma kayan?
Ni ke gaya wannan maganar? Lallai yarinyar nan wuyan ki yayi ƙwari. Ban yi magani. Da in ki yanzu yanzu nan. Ya ishe yanka. Eh?
Me haka da Allah ka fara ba na son ka da Allah ka rabu da ita ka je ka wankin ka.
Kina jin abin da yarinyar nan take gaya min, inna?
To ka je da abin da kaga za ka yi, tunda kai ba a gaya maka magana ka ji ka yadda. Ga ta nan ka kama ta ka kashe ta.
Wallahi tallahi ko ba yanzu ba yana ɓaɓɓalla ki, wallahi tallahi yana tattaka ki. Wallahi ko ba yanzu ba inna yarinyar nan su nemo mata duka yana ɓaɓɓalla ta.
Zo ki zauna. Alawiya, lafiya? Me ya faru?
Rabu da ita ta kallo na tunda na riga na zama mata TV.
To menene na tada hankali idan maganar hutun da kika nema ne domin ki kula da mahaifinki suka hana ki, ai sai ki haƙura, kin ga shi ma ya samu sauƙi. Eh? Ɗazun nan har tashi aka yi ta rigima da shi, shi lalle sai an cire robar ruwa ya tafi bara. Ki kalla yanzu bai daɗe da fara bacci ba ma.
Ko me ma ya faru, wallahi shi ya ja.
To me na yi, me na jawo? Shikenan komai aka yi sai dai a ce ni. Eh, dama an riga an tsane ni. Eh?
Me ka samu a markaɗen jiya?
Shafa ki ji.
Wani abu ya saka? Me ya saka?
Ni ma ban sani ba. Dukansu gidan ba su da lafiya. Yanzu suna asibiti ma ana ƙara musu ruwa. Likitoci ma a asibiti sun ce wai guba ne aka sa a cikin abincin.
Guba?
Ki dalla ware a jawo kawai. Don wani abu ya samu wa'annan arnan ma ni ya shafe ni. Gaskiya ni ban ji daɗi ba ma da ba su mutu ba, wallahi tallahi. Ina ma sun riga sun ware.
Aminu, kana da hankali Aminu? Kana tabbatar da cewa eh akwai abin da ka yin kenan ko? Akwai tabbas a cikin al'amarinka kenan ko Aminu? Aminu, abin da za ka yi kenan?
Kuma sun ce in ban masu gidansu sun kore ni.
Sun kore ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun kore ki, Alawiya?
Da kan ƙara zuwa masu gida.
Kin ga. Zo. Kinga, Daina kukan, kwantar da hankalinki ki natsu. Akwai kuɗi a wurinki?
200 ce kawai.
To tsaya na ɗan natsu tukunna ko? Sai mu je ki kai ni asibitin da aka kwantar da su. Kin ji? Kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi.